Shugabanci wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan ya sa a duk lokacin da aka ce al'umman sun taru, babban burinsu dai bai wuce su zaɓi shugabanni na gari. To sai dai a ɓangaren mata, matan da dama na kokawa ne a cewarsu an bar su a baya, wanda tuni suka yi kira da a ba su dama a kuma jaraba su, idan mazan sun kasa lallai suna ganin za su iya ciyar da ƙasan gaba tiƙisa. To shin mata za su iya jagorantar Najeriya cikin nasara? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma wasu daga cikin iyaye mata, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Hajiya Jamila. Gaskiya mu mata idan aka ba mu dama, to abin da za mu yi sai ya fi na mazan nan.
Me yasa kika ce haka?
Yawwa, saboda mu mata iyaye ne kuma muna da tausayi. Saboda tausayinmu, kamar mace za ta iya riƙe yara 10, ta kula da tarbiyyarsu, ta ci da su, ta komai nasu, amma namiji yaro ɗaya ma an ka bashi ba zai iya riƙewa ba. Inda za a ba mata dama, to gaskiya da ƙasar nan ta canja. Su dai iyaka su dinga ɗan ba mu shawarwari. A wadda aka ce an bata ta yi sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma, ka gaya min maza nawa suka yi, ita kuma ita kaɗai ce kilan. Kuma akwai mata da dama wanda suna kishin mata da maza da yara. Mu kuma mu ne ƙashin bayan al'umma, tunda mu muke ma zaɓen.
Nana Mardiya Ibrahim. Yin shugabancin mace ya ci karo da shari'ar musulunci, amma idan za a ɗauke shi a zamanance, mata su ma za su iya kamar yanda maza su ma ake ba su dama. Kuma ina tunanin cewa saboda yanayi na zuciya ta mace da tausayinta da taushinta, idan aka sama jaruma wacce za ta iya tsayuwa akan abubuwan da ya kamata, idan aka ba mace za a iya samun canji insha Allahu. Kamar yadda akwai nagari a cikin maza, haka akwai nagari a cikin mata. Kamar yadda akwai ɓata gari cikin maza, haka nan su ma matan ba za a tsarkake su ba, akwai ɓata gari. So idan ai mutane su ne alƙalan kansu, ko ba haka ba? Su za su kalla su ga waye cancanta ta iya yi, waye ake ganin za ta iya yi. Idan aka duba haka, ai za a fara ne daga mutanen da suke tare da ita. Tana da tausayi, sun amfana da ita ko ba su amfana da ita ba? Dan ba za ka ɗauki wacce kwata-kwata ba ta da tausayi ba, ta nuna kulawa ga waɗanda suke zagaye da ita ba, ka zo ka ce wai idan ka kai ta sama ka bata shugabanci shine a lokacin tausayin nan zai zo. A tun asalan babu, to baka expecting ka same shi.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. Mata muna da rauni. Mace tana da tausayi, mace tana da jin kai. Kuma mace, duk mace tana tunanin abin da za ta iya jamo mata kunya. Duk abu in ka ga an yi aka ce mace ta yi, to sai dai watakila akasi. Sun yi maganan cewa mata an sa su sun ba da kunya. Eh to, wannan an sa sun ba da kunya, amma me, watakila in ka bincika pressure ne mata yawa da ya sa ta shiga wannan, har ta yi wannan laifin, za su kai waɗannan laifin da suka yi. Amma me, yau mace duk abin da za ta yi, duk wata uwa tana son ta yi abu a ce mata eh, a ce ita ta yi ta gyara wuri kaza. Kuma mace tana tunanin abin da za ta yi ya jawo mata kunyan duniya, balle ta je ga ubangijinta. Saboda mene? Tunanin za a ce ai uwarku barauniya ce, uwarku kaza ne, uwarku kaza ne, uwarku kaza ne. To mace tana da wannan. Ko mata kaɗan sun yi, ba duka matan ne aka taru aka zama ɗaya ba. A cikin in maza ne za a samu maza 80 sun yi, 20 ne clean ko 10 ne clean. Amma mace tsananin shi a samu 20 ne ko 10 ne wanda ba su da abin nan suke da matsalar, sauran 80 lafiyayyu ne. Yau in aka ba mace shugabancin guri, za ka ga komai zai tafi daidai. Saboda mene? Ita mace duk abin da ta yi ta gyara abu za ta yi shi. Duk abin da ta yi za ta tunanin ta kawo ci ga abu a wuri kaza, tana nan tana tunanin yadda za ta yi shi. Leadership qualities, akwai wanda suke da leadership qualities, akwai wanda ba su da shi. Leadership qualities shi nake nufi kaman wanda in an bata mulki za ta iya yi, ko in an bata ragaman jagorancin wani abu za ta iya ta yi.
Daga ganin ta zaka ce, a wannan aiko in ta shugabance mu za ta yi kaza, za ta yi kaza. Kuma ga yana zama rotten eggs. A'a, akwai dole a samu masu kyau, akwai a samu marasu kyau, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari a duk inda suke.